Me ke sawa mace ta canza bayan an yi aure? Na taɓa jin wani namiji yana cewa, matar da na aura, gaskiyar magana ba ita ba ne nake zaune da ita yanzu. Da muna soyayya, babu kama hannun yaro, tana kula da ni, tana kira na ta ji wani hali nake ciki, kafin in dawo gida duk abin da nake buƙata ta tanadan mun. Amma sai dai kuma yanzu kamar ba ita ba. To tambayar a nan ita ce, me ke sawa mace ta canza bayan zaman aure ya ɗan ɗauki wani lokaci? Kafin mu tsunduma cikin shirin, akwai abin da nake so mu yi togaciya da shi. Da farko dai ya kamata mu sani cewa ba kowace mace ba ce dan an daɗe ana zaman aure take canzawa. Sannan kuma ba kowane namiji ba ne yake zama dalilin canjin da yake faruwa a zamantakewan aurensu. To amma sai dai akwai wani abu da bincike ya nuna. Da yawan bincike akan ma'aurata yana nuna cewa bayan an yi aure akwai nauye-nauye da suke ƙaruwa akan ma'auratan, musamman mace. Kama daga aikin gida, kula da yara da sauran waɗansu al'amura wanda lokaci ba zai bari mu faɗa ba. Duka waɗannan suna iya zama hujja na yadda mace za ta iya nuna wa mijinta soyayya. Ba wai saboda babu soyayyar ba ne, a'a, amma saboda waɗannan nauye-nauyen suna nema su fara fin ƙarfinta wajen ganin cewa ta ba mijinta lokaci da za ta nuna mishi soyayya irin yadda take nuna mishi da. Idan da za mu yi misali da baya, kafin su yi aure, za ka ga cewa kullum yana kiranta, kullum yana tambayanta me take so, ko kuma ita tana tambayan shi ko ta gaya mishi cewa ka zo min da abu kaza. To kar mu manta, yanzu da aka yi aure, ita ce ke kula da gida, ita ce ke girki, idan tafiya ta yi tafiya, ita ce ke kula da yara. Wanda idan ba a yi wasa ba, idan dare ya yi ba abin da za ta iya yi sai dai ta ce ta gaji, inda daga nan kuma miji sai ya ce kin fara canzawa. Abin da muke so a fahimta a nan shi ne, wani lokaci ba mutum ba ne yake canzawa, yanayin rayuwar ne take canzawa. Abin tambayar a nan shi ne, ku biyun ne kuka canza a tare ko kuwa kowannenku yana jira ne ɗayanku ya dawo yadda yake da? Abin da zan tuna mana shi ne, an gina aure ne akan kyakkyawar mu'amala da tausayi da riƙon amana. Idan nauyin rayuwa ya ƙaru, to bai kamata a manta da tausayi ba. Har ila yau zan ba da shawara a daidai wannan gaɓan. Kada ka yi saurin cewa matarka ta canza, ka fara tambaya menene ya canza ya sa ita ɗin ta canza. Ta ɓangaren mata kuma, kar ki ɗauka cewa mijinki zai iya saurin gane halin da kike ciki ba tare da kin yi masa bayanin canjin da ya sa kika canza ba. A ƙarshe, ba kowane canji ba ne yake nuna cewa yanzu babu soyayya a tsakaninku da matarka. Na gode.